Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 14. Sai da dare ya tsala, Sana ta tabbatar da kowa ya bacci, sannan ta tashi tana kallon su. A hankali ta kama sanda tana dafa da cikinta. Cikin dajin ta nufa tana jan kafa. Ƙarshe ma da abin ya ci tura, sai ta zube a ƙasa tana cije-cijen leɓe. Nan ta soma juyawa a ƙasa tana ƙara matse cikinta, saboda wani abu da ke mata yawo a ciki. Shi bai fito ba, kuma shi bai tsaya a wuri ɗaya ba. Jin numfashi na gagararta ya sa ta buɗe fuskarta. Gaba ɗaya jijiyoyin fuskarta sun fito raɗa-raɗa, kuma sun zama baƙaƙe. Ga wani aman baƙin jini da ta fara fitowa daga bakinta. Wannan shine halin da ta saba tsintar kanta a ciki wasu lokutan, kuma ita ce jinyar da Malik Changaz ya saka a cikin jininta. Har yau an kasa gane maganin ciwon, duk da sun san cewa hakan aikin tsafi ne. Hatta da wannan tafiyar da ta haɗa ta da su Arman, ta yi ta ne domin zuwa a nema mata magani, wanda ta saci jiki ta tafi ba tare da sanin mijinta ko ‘yan uwansa ba. Sana, cewar Arman da ya iske ta cikin wannan hali, dan shi san bai samu bacci ba, yana kwance ne kawai, amma ba baccin yake ba. Hakan ya sa ya ankara da ita lokacin da ta nufi cikin dajin, shi ne ya biyo ta don ganin abin da za ta yi. Haske ta yi da fitilar wayarsa, ganin kamar tana shirin mutuwa, ya sa ya saurin durƙusa a gabanta, sannan ya riƙo ta jikinsa yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Benim Sana! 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 Amma shiru, babu alama tana sauraron sa. Dan gaba ɗaya idanuwanta sun kafe, banda aman baƙin jini babu abin da take. Ga wani abu da yake gani yana yawo a cikinta kamar ƙwallo, sannan ga jijiyoyin fuskarta duk sun yi baƙi. A hankali ya kwantar da ita a ƙasa, sannan ya koma inda suka yada zango. Ya ɗauko gorar ruwa ya dawo wurin da take, ya sake durƙusa a gabanta, sannan ya riƙo ta ya soma tattala mata ruwan a baki. Tun ruwan na biyo jinin yana fitowa har ta fara haɗiye ruwan. Lokacin da ta yi makwarwa huɗu, jinin da yake zuba daga bakinta ya dakata. Haka ma makyarkyatar da take, sannan idonta da ya kafe ya dawo daidai, jijiyoyin fuskarta da suka yi baƙi suka ɓace gaba ɗaya. Kana wannan abin da yake yawo a cikinta shi ma ya ɓace. Mun gode Allah, cewa Arman yana sauke numfashi, dan da ya ɗauka cewa mutuwa za ta yi. A hankali kuma ya kwantar da ita, sannan ya saka ruwan ya wanke mata bakinta da ya ɓaci. Kana ya wanke mata fuska. Da haka ta samu ta limshe idanunta tana sauke numfashi a hankali. Yana nan zaune yana gadinta har bayan shuɗewar mintuna 20. Yana ta leƙen fuskarta, da ta motsa zai ce mata sannu. Da haka ta sake buɗe idonta har ta tashi zaune suna duban juna. Dama baki da lafiya? Arman ya tambaya yana kallon yadda idanunta ya faɗa a ɗan wannan ƙaramin lokacin. Sana ta jingina da wani dutse da ke kusa da ita, sannan ta sake lamshe ido. Tun asali ba ni da lafiya Arman, kuma mahaifina ne silar ciwona. Ta ba shi amsa, ya gyara zaman gilasis ɗinsa, yana tuna labarin da dattijo ya bashi tun farkon wanzuwarsa a wannan zamanin. Me yasa kika baro Majdal? Ya jefa mata tambaya. Sai da ta buɗe idonta sannan ta yi murmushi mara sauti. Kafin ta buɗe tafin hannunta, wani jan haske ya bayyana akan tafin hannun nata. Kaɗan kaɗan ya rikide ya koma hoton fuskar wani matashin sarki. Wasimuddin, wato mijina. Mun fara soyayya da shi lokacin da muka taɓa kai ziyara wata kasuwa da ke kusa da Jiyad. A lokacin muka fara haɗuwa da shi. Duk da na san cewa shi abokin adawar mahaifina ne, amma bai sa na kasa amincewa da tayin soyayyarsa a gare ni ba. Ta yadda soyayyar mu ta yi ƙarfin da muke a shirye domin aure. Lokacin da Abba ya zo min da batun ya zaɓa min mijin aure, na ce masa ni Wasim nake so. Amma sai ya ce min fur ba zai aura min Wasim ba. Don haka na bijire na gudu daga Jiyad na koma Majdal, har ta kai ga mun yi aure da sarkinsu. Sai ta ɗan yi dariya kaɗan. Wasim yana matuƙar sona. Duk da yadda mutanen da ke kewayensa ba sa sona, amma shi san bai nuna min ƙiyayya, saboda ina da tsafi a tare da ni. Tsafin da ban isa na rabu da shi ba, ko da na so kuwa. Bayan aurena da Wasim da wata ɗaya, na fara wannan ciwon, kuma har wa yau ban samu waraka ba. Babu irin fafutukan neman maganin da bami ba, amma har yanzu shiru. Hatta da wannan tafiyar tawa ta neman magani ce, kuma Wasim da ‘yan uwansa ba su san da hakan ba. Ta ƙarashe tana limshe idonta. Ni kaina na aikata wani kuskure mai kama da naki, kuskuren da ya sanadiyar shigowa ta wannan halin. Ba don wannan kuskuren ba, da ban tsinci kaina a wurin nan ba. Amma duk abin da aka riga aka zana a Lauhul Mahfuz, to ba makawa faruwarsa.
Kuma ta wani ɓangaren shigowar mu wannan zamanin ya sauya rayuwarmu, ya sauya ra'ayinmu akan abubuwa da dama, ya sauya yadda muke kallon duniyar kanta, musamman ta ɓangare na. Hatta da yanayin tafiyar tunanina ya sauya. Don haka kada ki ɗauki abin da kika aikata a matsayin kuskure. Wataƙila hakan wata hanya ce da za ta sa ki samu wani babban darasin rayuwa. Sana ta buɗe idonta ta kalle shi. Kwarai kuwa, domin hatta da haɗuwata da ku wani sabon darasi ne. Arman ya dariya, sannan ya miƙe tare da miƙa mata hannu. Kasancewa babu ƙarfi a jikinta yasa sai da ya riƙe ta kafin suka iya koma inda suka yada zango. Wannan karan akan sleeping bags ɗinsa ya sa ta ta kwanta, sannan shi ya zauna akan itacen da ta kwanta da, yana gadon abokan tafiyar tasa har asuba ta yi, ya tashe su domin gabatar da sallah. Mamlakatul Jiyad. Ƙarar takobin Malik Changas da yake ja a ƙasa, ita ce ta karaɗe ɗan ƙaramin ɗakin tattaunawa da gaba ɗaya kafatanin masu aiki a fada suka hallara. Yayin da yake bin su yana duba su sahu-sahu. Na san cewa kowa a nan ya san na tsani cin amana, na tsani ƙarya, ba na son cin dunduniya. Don haka cike da girmamawa, ina roƙon wanda yake da hannu wurin taimakawa Ikira domin guduwa ya nuna min kansa tun ma kafin na zaƙulo shi da kaina. Ya faɗi yana taka birki akan wani tudu, yayin da ya ɗora takobin tasa a bayan wuyansa yana ƙare musu kallo. Can da tun da ta ji batun sarki na son ganin kowa, jikinta ya soma rawa, ta ƙara sinne kai. Domin idan har sarki ya san cewa da hannunta a guduwar gimbiya Ikira, to tata ta ƙare. Malik Changas ya saci kallon sashen da take tsaye, sannan ya ƙara yin gyaran murya. Babu wanda ya taimaka mata? Ya sake tambaya yana duban su. Wurin ya tsit kamar ruwa ya cinye su. Da haka Malik Changas ya sake jinjina kansa kafin ya ce, "Camfa!" Daram, wata nakiya ta tashi a ƙirjin Camfa, domin tun da aka ambaci sunanta shi kenan kuma. Ƙafafuwanta ne suka soma rawa, sannan fitsarin tsoro ya cika mararta. Hawaye kuwa sun ɓallo mata a ɗari. Jan an ambaci sunanta ya sa sauran hadiman da ke kusa da ita suka dare suka bar ta tsaye, jikinta na rawar sanyi. Ganin ba sarki sai Allah ya sa ta ruga zuwa gaban Malik Changas da gudu. Sai dai kafin ta ƙaraso gabansa da kai ga yi masa bayani, har ta kai ga ta nemi yafiya, ya ɗaga takobinsa ya fille mata kai. Kanta ya fita burgu daga gangar jikinta, ya yi tsalle zuwa wani sashi na ɗakin taron, yayin da gangar jikinta ta faɗi ƙasa tana burburwar fitar rai. Jini kuwa tuni ya fara malala a ƙasa. Wannan kisan gilla da yawa kana akan idon kowa ba ƙaramin firgita zukatan sauran ma'aikatan gidan ya ba. Malik Changas ya sa hannu ya goge jinin Camfa da ya fallatsa akan fuskarsa. Sannan ya shiga nuna hadiman gidan da kuma bayi da takobin da ke ɗagar jini. Wannan ya zama darasi ga duk wani wanda yake shirin aikata aiki makamancin nata. Ku fice min daga nan. Ya ƙara shi yana juya bayansa. Kankace kwabo kowa ya fice daga ɗakin taron. Tsabar ɓacin rai yau ainihin kamannin tsufansa ne tattare da shi. Gashin kansa har da furfura. Yatsun hannunsa biyu ya ɗaga yawa Asra da ke gefe alama da ta ƙaraso kusa da shi. Tana ƙarasowa kusa da shi ya nuna ta da takobin hannunsa. Na baki nan da sa'a 24, ki tabbatar kin da Ikira cikin masarautar nan. Idan ba haka ba, ke ce ta gaba da za a binne a masarautar nan. Cike da fargaba Asra ta jinjina kai. Takobin ya janye daga wuyanta, sannan ya cilli da ita. Cikin matsanancin ɓacin rai ya bar ɗakin taron. Ɗakin tsaface-tsafacensa ya koma, ya kulle ƙofar ɗakin yana fatali da wasu kayan. Ruwan tsafin da ya saba sha domin komawa matashi ya sha, sannan ya koma cikin ƙofar ɗakin nan da ke kulle. Ya tsaya a gaban ƙofar da aka rataye a sama yana kallo. Dole a ƙwato min wannan mukullin, kuma dole Ikira ta dawo Jiyad. Na gaji da shashancin da yaran nan suke aikata min. Idan ita Sana na bata tare da Wasim, ita Ikira ba za ta sha ba. Dole ne ta dawo ko ba ta so. Sannan dole na buɗe wannan ƙofar na shiga domin kasancewa cikin siffar matasa har zuwa mutuwata. Idan ban tabbatar da hakan ba, ba suna na Cangas bin Zakur ba. Ya ƙarashe cike da alwashi yana ƙanƙance idonsa na hagu, yayin da siffofinsa ke rikida daga tsufa zuwa samartaka. Mamlakatul Afsa. Wani irin kallo Malik Safraz ya wurga Natila da ta dawo gare shi hannu na dukan cinya. Ba ma haka ba, har da bashi wani batu akan abin da Uwais ɗin ya mata. Miƙewa tsaye sannan ya shiga zagaya ta, tana durƙushe a gabansa kanta a ƙasa. Ka yi haƙuri shugabana, ka san ban taɓa kuskurewa a kowane irin aiki da na sa a gaba ba, amma wannan ya gagare ni, saboda wannan Uwais ɗin ba kan wallasa ba ne.
Jin sauka wata bulala a bayanta ya sa ta tsala ihu lokaci guda. Malik Safraz ya dawo gabanta suna fuskantar juna. Hannunsa riƙe da bulala da suke hukunta jinsinsu da ita a duk sanda suka yi kuskure. Doguwar bulaliyar ya kaɗa, sannan ya juya ta ta shaƙo wuyan Natila. Ya ɗaga ta sama yana ƙara matse bulala a wuyanta. Safraz bai san rashin nasara ba. Nasara ita ce kawai abin da ya sani. Kin fahimta? Cike da jin azaba Natila ta jinjina masa kai, hawayen jini na sakowa daga idanta. Sakin wuyan nata yi, ta faɗo ƙasa tim. Ta shiga tari tana shafa wuyan nata da ke mata raɗaɗi. Ɓace min da gani, ya faɗi a tsawace, kuma ba tare da ya dube ta ba. To shugabana, ta amsa da kyar, sannan ta tashi ta ɓace kamar yadda ya buƙata. Cike da ɓacin rashin nasara ya fita daga ɗakin shaƙatawar nasa. Ya nufi sashen matarsa Gimbiya Falak. Lokacin da ya shiga ɓangaren nata bai iske kowa ba, face ita da yaronsa Amjad suna wasa a lambun da ke farkon sashen. Suna ganinsa suka dakata da wasan, sannan yaron ya yo kansa da gudu yana kiran sunansa. Ganin yaron ya wanke masa duk wani baƙin cikin da ya shigo da shi, domin a duniya bayan kujerar mulkin Mamlakatar Afsa, babu abin da yake so sama da yaron, domin ko mahaifiyarsa sai dai ta biyo bayansa a zuciyarsa. Durƙusawa ya ɗauki yaron da ya yo kansa da gudu, sannan ya rungume shi yana murmushi. Abi! Cewar yaron yana sumbatan Malik Safras a kunci. Me ya faru yaro na? Yau ma wannan kawun mai kirki ya kawo min ziyara, sannan ya bani wannan. Cewar Amjad yana nuna Malik Safras wani abu da tun da yake bai taɓa ganinsa ba. A hankali ya ajiye yaron, sannan ya karɓi abin cike da mamaki. Kana ya kalli matarsa da ke tsaye a gefe tana kallon su. Abin ya shiga juya a hannunsa yana mamakin meye shi. Me wannan ɗin Amjad? Gimbiya Falak ta tambayi Amjad, domin ita kanta bai nuna mata abin ba. Kawu mai kirki ne ya ce mu wai sunansa Shokulata, kuma ba a samunsa a ko'ina sai a wani zamani. Malik Safras da Gimbiya Falak suka haɗa idanu cike da mamaki. Tun Amjad na da shekara 3 a duniya ya fara ba su labarin wani kawu mai kirki. Yana yawan cewa kawun na kawo masa ziyara, amma kaf cikin iyayen nasa babu wanda ya taɓa ganinsa. Hakan ya sa suka bar zancen nasa a shiririta irin ta yara, amma kuma a kwanakin nan abubuwan nasa sun fara yawa. Tun da gashi yanzu har wasu abubuwa ake kawo masa da sunan kyauta ce daga wurin kawu mai kirki. Ƙauyen Aban, Ikra. Bayan shafe tsawon lokaci da take fata da kuma burin kasancewa matar Sa'id Ali, yau Allah ya cika mata wannan burin nata. Domin bayan da Ide ya ɗauke ta daga Jiyad, ƙauyen Aban suka taho. Kuma a cikin ƙauyen, Ide ya tanadi duk wasu abubuwa da ake buƙata domin ɗaura aure. Har ta kai ga an ɗaura musu auren a yau. Bayan an watse daga taron kuma, ita da shi suka nufi bayan gari cike da nishaɗin kasancewarsu a tare, domin su je su sha iska. Hannunta cikin nasa, yayin da daɗaɗɗen iska yammacin da suke ciki take busa a ko'ina. Zuciyar Ikira bayan farin ciki babu abin da yake cikinta, yayin da zuciyar Id ke cike da taraddadi, tsoro da kuma fargaba haɗi da ruɗani. A halin yanzu ba ya ce ga ainihin abin da yake damunsa ba, amma zai iya cewa har ga Allah baya son ya karya zuciyar Ikira a wannan gaba, saboda ya fara santa ba tare da ya ankara ba, amma kuma fansarsa ba za ta bari ya iya ɗaga mata ƙafa ba. Duk soyayya da yake mata ba ta kai wadda yake wa Maryam matarsa ba. Ya kake ji yanzu masoyina? Tambaya ya kira ta dawo da shi zahiri. Hakan ya sa ya dakata. Ita ma ta dakata suna fuskantar juna, yayin da iska ta ci gaba da kaɗawa ta ko'ina. Kallanta kawai yake ba tare da ya san ta inda zai fara ba. Kafin sa haɗu da ita a yanzu, ya riga ya gama tsara kalaman da zai faɗa mata a wannan rana. Domin tun farko shirinsa shine auren Ikra, sannan ya karya mata zuciya a ranar da ya aure ta, ta hanyar sanar da ita cewa shi baya son ta. Amma yanzu kuma lokaci irin wannan da yake ji da ganin aikin da ya shafe tsawon lokaci yana yi ya zo ƙarshe, sai ya rasa ƙwarin gwiwa da zai ƙarasa aikin nasa. Ya rasa, ya gaza, ya kasa. Id, ya kira ta kira tana ɗora hannunta akan fuskarsa. Ya tsaye da ganinsa akan kyakkyawar fuskarta ma'abociyar kyau da kwarjini. Na lura kamar baka farin ciki da wannan auren. A hankali ya gyaɗa kansa, kuma abin da ya sa zuciyar Ikira ta tarwatse lokaci guda. Hannunta da ke kan kuncinsa ta janye a hankali, bakinta na rawa. Me yasa baka farin ciki? Saboda bana son ki. A wannan karan ba zuciyar Ikira kaɗai ta tarwatse ba, hatta shi kansa wanda ya furta magana sai da tasa zuciya ta girgiza. Domin ya san abin da ya furta ƙarya ne.
Kuma kafin idon Ikira ya ja, nasa ne ya fara yi. Hawayenta ne dai suka riga nasa sauka. Cikin wani abu da ya zarce ɗimuwa, Ikira ta soma ja da baya tana girgiza kanta. A'a, wannan ba Id ɗina ba ne, ba shi ba ne, ba Id ba ne. Id ya rintse idanunsa yana jin kamar ya kwala ihu ko zuciyarsa ta yi sanyi. Jin sautin gudun dawakai ne ya sa ya buɗe idonsa. Kusan a tare shi da Ikiran suka kalli wurin da sautin gudun dawakan ke tashi. Ganin tawagan mayaƙan Mamlakatul Jiyad ya sa hankalin Ikira ya nunku wurin tashi. Da gudu ta sake nufo Id, ta riƙe gaban rigarsa tana jijjiga shi. Ina so ka faɗa min gaskiya. Nawa suka biya ka domin kai watsi da ni? Nawa suka baka suka sauya maka ra'ayi a kaina? Ka faɗa min ko nawa ne? Ni zan ninka maka adadinsu domin ka ci gaba da sona. Amma don Allah Id, kada ka ce ka daina sona. Ta ƙarashe tana sakin kuka mai sauti. Id ya juya kansa ya kalli Asra tare da dakarunta da suke ci gaba da nufowa inda suke. Sannan ya dubi Ikira da ta kwanta a jikinsa tana kuka. Ya saka hannunsa ya ɓamɓare nata da ta riƙe gaban rigarsa da shi. Ba na son ki Ikira, yaudara ki kawai ne. Kuma na yi amfani da ke ne wurin ɗaukar fansan abin da Malik Changaz ya min. Ya Ikira ta mare shi, sannan ta sake riƙe shi. Ba a ɗaukar fansa ta hanyar soyayya Id, domin ba a wasa da zuciya. Hakan kan iya janyo masifu da ba a yi zato ba. Id ya gyaɗa kansa, hawayen da yake ta sa riƙewa na rige-rigen zubo masa. Haka ne, domin a halin yanzu nima na game da tawa masifar. Ya yi kira ta kalli su Asra da tazara da ke tsakaninsu ba ta da yawa, sannan ta sake riƙe gaban rigar Id tana kuka kamar ranta zai fita. Id, dan Allah, na roƙe ka da Allah, kada ka ce ba ka so na, dan Allah Id. Id ya girgiza kansa, hawa yana zubo masa a ido. Ba na son ki Ikira. Ya yi kira ta naushe cikinsa, sannan ta rungume shi da ƙarfi tana kuka mai sauti. Ƙarya kake Id, wallahi na san kana so na, kana so na. Ta yi shiru jin Id ya yi luhu zuwa baya. A kan idonta ya faɗi ƙasa sakamakon dukan kansa da dakarun jiyar suka yi. Kankace kwabo suka rufe shi da duka, yayin da Asra ke tsaye a gefe tana kallo. Tun da Ikra ta zo duniya, ba ta taɓa jin cewa tana son amfani da ƙarfin tsafin da Malik Changaz yake saka musu ba sai yau. Yau ɗin da ta ga mutuwa na tunkarar masoyinta. Ba ta san sanda ƙwayar idanunta ta zama shuɗiya ba, sannan cikin fusata ta ɗaga hannunta na dama. Ɗaga hannun nata ya daidai da fitowar wata ƙatuwar jijiyar bishiya da ke kusa da su daga cikin ƙasa. Ku ƙyale Id! Ta faɗi da ƙarfi tana kallon dakarun, amma babu wanda ya mata ko tari. Nan fa haushi ya ƙara cika mata zuciya. Tana huci ta ɗaga hannayenta duka biyun sama, sannan ta rufe idonta tana motsa yatsun hannunta da ke sama. Motsawa hannun nata na tafiya tare da motsin jijiyoyin da suke fitowa daga ƙasan bishiya. Lokaci guda kuma ta durƙusa a ƙasa, kana ta buga hannayen nata da ƙasa. Sa'ad da ta buga hannun nata a ƙasa, sai gaba ɗaya jijiyoyin bishiyar suka fito daga cikin ƙasa suka nufo kan dakarun da ke dukan Id. Suka shaƙe kowannensu, sannan suka ɗaga su sama suka buga da ƙasa. Ba tare da ta taɓa Id ɗin ba, yayin da Ikra ta miƙe tana kallon su da ƙwayar idanunta da ta koma shuɗiya. Sai da na gargaɗe ku, sai da na ce ku ƙyale shi. Sai kuma ta yi shiru saboda dukan wuyanta da Asra ta yi ta baya. Take ta sulale ƙasa sumammiya. Ganin Asra ta daki Ikra ya sa Idda tun da aka fara dukansa bai yi ƙoƙarin kare kansa ba, balantana ya rama. Ya tashi tsaye, jikinsa na zubar da jini. Ikra! Ya faɗi yana nufo ta cikin ɗingishi saboda yadda dakarun suka daki ƙafarsa. Sai dai kafin ya kai kan Ikra, Asra ta zaro wata bulalata ta tsafi wadda ke da baibaye da wani shuɗin haske, ta zarge masa ƙafafu, ta ja ƙafar tasa ya faɗi ƙasa tim. Sannan ta shaƙe wuyansa da bulala tana huci ta sunkuya a kansa. Zan baka da rai saboda Ikra na son ka, amma ba don haka ba, da sai na kashe ka. Zan maka kisan gillar da baka taɓa tunanin akwai irinsa ba. Ta ƙarasa faɗa tana zare bulala daga wuyansa, sannan ta ɓatar da bulala da hannu ɗaya ta sunkuci Ikira da ke sume ta ɗora ta akan dokinta. Sannan ta haye tana ba dakarun nata umarni da su taho su tafi. Har da wakansa suka bar wurin, Id na kwance rai a hannun Allah. Nishi kawai yake yana hasaso fuskar matar shi Maryam. Dan idonsa na lamshe yana buɗe su har ya rufe gaba ɗaya. Lokacin da ya rufe idon gaba ɗaya, Afa ta iso wurin, sannan ta sauka a kansa tana taɓa shi da yatsunta. A cikin wannan sumar da ya yi, rayuwarsa ta baya ta dawo masa sabuwa kamar yau komai yake faruwa. Ta.
To, mun ga dai irin hukuncin da Malik Changaz ya yi wa Sana. Kowane irin hukunci ne zai cika da Ikra kuma? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.